Yarjejeniyar musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa, wato ƙungiyar ta Hamas kenan, na ci gaba da aiki. Ana tsananin buƙatar kayan agaji a kuma yankin na Gaza. Ana sa ran ƙarin musayar fursunonin a yau. Ofishin Firaministan Isra'ila ya fitar da hotunan rukunin farko na 'yan ƙasar da Hamas ta saki a ranar Juma'a. An kai mutane asibiti domin a duba lafiyarsu. A gefe guda kuma akwai wata da aka wato ainihin saka wanda aka tabbatar da 'yan ƙungiyar gwagwarmayar Palestina sun saka kamar yadda suka alƙawaranta musayar fursunoni tsakaninsu da ƙasar ta wato ainihin Isra'ila. Akwai wata ana ce mata Daniel wato ainihin Aloni da ɗiyarta mai shekara 6, wato ita ma ƙungiyar ta gwagwarmayar Palestinawa sun sako ta. Da kuma wani yaro da ake ce mashi Ohad Monda, ya shafe kwanaki 48 a hannun ƙungiyar ta gwagwarmaya na Falastinawa, shi ma yanzu haka an sako shi. Kamar yadda za ku ga a nan, 'yan Isra'ilawa ne ke wato ainihin zaune sun yi zaman dirshan domin iso wa'inda wato ainihin aka saka daga cikin ɓangarorin wanda suke hannun wato 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Sannan ana a nan kuma Sada, akwai wanda ake ce ma Sada, 'yar shekara 2, wato ainihin Habib Shasha, da 'yar uwarta Raz Asha, 'yar wato 'yar wata 4, da kuma sauran duk su ma an sako su daga hannun 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Sannan akwai wata inda ake ce mata Magalit Moses tare da wato sojar Isra'ila, suna farin cikin saduwa da juna bayan sako su da aka yi. Sannan akwai Ruthie Monda mai shekara 78, an yi garkuwa da shi daga Kibbutz, shi ma wato ainihin an sako shi, yanzu haka ya isa zuwa ga 'yan uwansa. Wato Qatar ta ce Hamas ta saki yara takwas da mata biyar ga wato Isra'ila. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta tabbatar da cewa Hamas ta saki yara takwas da yara biyar cikin 'yan Isra'ila 13 da ta saka a yau Asabar. Sannan ta ce za su sake sakin wasu 'yan ƙasashen ƙetare guda bakwai, kamar yadda bayani ya fita daga wato ainihin bakin su. Kamar yadda ba manta ba, ana cikin dai wa'adi na abin da ya shafi tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da 'yan gwamnatin Palestina bisa yaƙi da ake ta yi wajen kwana 40 da wani abu, kusan wata 2 ana ta wato ainihin yaƙar juna, kamar yadda kowa ya sani, kuma duniya ta ɗauki ta ɗai kan wannan lamari. Kuma har aka zo matakin yarjejeniyan wato tsawaita wa'adi ko kuma abin da ya shafi tsagaita wuta har zuwa lokacin kwana 4. Bayan haka za a ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma ƙungiyar Falasɗina 'yan gwagwarmaya kenan. Falasɗina da Isra'ila sun daidaita akan ci gaba da musayar fursunoni. Wani babban jami'in Falasɗinawa ya ce an daidaita tattaunawar Qatar kan rikicin da ya biyo baya na zargin Isra'ila na karya dokokin tsagaita wuta da musayar fursunoni. A cikin daren wannan rana ake sa ran a miƙa wa ƙungiyar agaji ta Red Cross fursunonin Isra'ila. 'Yan Isra'ila 13 ake sa ran za a saka, kamar yadda kuke gani a cikin hoto, kamar yadda ake ta kuma zaman dirshan wajen isowansu, wanda ma har an ce wasu ma sun iso kuma sun an tarbe su. A gefe guda kuma, dubban mutane sun gudanar da zanga-zanga a London. Dubban masu goyon bayan Falasɗinawa sun gudanar da zanga-zanga a birnin London, inda suka karaɗe yankin Park Lane har zuwa ginin majalisa da ke Westminster. Nan ma sun je sun gabatar da zanga-zanga. Masu zanga-zangar na kira ne da a tsagaita wuta a Gaza. Galibin su riƙe da tutar Falasɗinu, sun ta ambatar wato ainihin 'yanta Falasɗinawa. 'Yan sanda sun yi wato ainihin ƙawanya a duk inda masu zanga-zangar ke ratsawa, tare da gargaɗin cewa ba za su lamunci nuna goyon baya ga Hamas ko ƙiyayya ga wani addini ba. An dai kama mutane biyu cikin masu zanga-zangar da ake zargi da goyon bayan ƙungiyar da ake haramta, da kuma su huɗu da ake cewa sun yi ƙoƙarin ingiza rikici, kamar yadda kuke iya gani a hoto yanzu haka. Hamas ta zargi Isra'ila da karya yarjejeniyar musayar fursunoni. Ƙungiyar Hamas ta zargi Isra'ila da karya dokokin yarjejeniyar da ake cimma akan musayar fursunoni. Hamas ta ce wannan na da ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ta jinkirta sakin 'yan Isra'ila take garkuwa da su a yau Asabar.
Sauran dalilan sun kuma haɗa da jinkirin shigar da kayan agaji arewacin Gaza. Ma'aikatar tsaron Isra'il ta ƙi cewa uffan akan batun. To ya tabbatar da cewa akwai wannan zargin kenan na batun maganan karya wato ainihin ka'ida. To saboda haka lamarin da ya kamar da kuke gani, dama kowa ya san ya sai lariya san za ta yi zuba, sannan kuma an san hali ba mai hali baya fasa halinsa. Shi yasa wa kenan ita ƙungiyar gwagwarmayar Falastina bata saka ba, kamar yadda kuka sani bata sake su duka ba. Sun tsara cewa za su saki mutane 50, su Isra'ila su saki mutane 150. To a cikin wannan tsarin kuma sai aka fara saki mutane 13 saboda a ga kamun ludayin wannan tsarin na abin da ya shafi musayar rundunonin. To amma alamu ya nuna cewa Isra'ila tana nema ta ci amana a cikin wannan lamari, kamar yadda su 'yan gwagwarmayar Falastinawa suka wato ainihin fara zargi, kamar yadda kwa iya gani na ko kuma kwa iya ji daga cikin jawaban da ake ta gabatarwa wanda ya kira ɗin wato kafar sadarwa baki ɗaya. Sannan kamar yadda za ku iya gani a wannan hoto, za ku ga cewa nan ɓangarorin 'yan Isra'ilawa ne da aka sako daga hannun ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗina na samun 'yanci suka sako su kamar yadda aka tsara yarjejeniyar. Su ne nan suka haɗu da 'yan uwansu bayan kwashe wato ainihin kwanuka 48 a hannun 'yan gwagwarmayar Falasɗina. Ga su nan sun cika da murna bayan kubutowa daga hannun 'yan gwagwarmaya, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, sun haɗu da 'yan uwansu. Kuma tsarin ya ci gaba da tafiya duk da kasantuwan akwai ƙalubale da ake fuskanta na batun maganan ya wato samun 'yanci tsakanin su, ko kuma ci gaba da cika tsarin wa'adin da aka saka, ko kuma tsarin yarjejeniyar da aka yi na batun musayar fursunonin kamar yadda muka faɗi a baya. Sannan a gefe guda kuma, wato a gefe guda kuma Masar ta ce akwai alamun tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutan, wato za a tsagaita wuta ya wuce kwana 4 kamar yadda aka buƙata ko kuma aka duniya take so ya abin ya kasance. Haka ma Amerika ta tabbatar da buƙatuwar a tsawaita tsagaita wutan har zuwa lokaci mai tsayi, wanda har ake sa ran hakan ma zai zamanto sanadiyya na daina yaƙin har zuwa tsawon lokaci. Masar ta ce tana ganin alamun tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas zuwa kwana guda ko biyu. Shugaban hukumar 'yan sanda na ciki ta ƙasar Diya Rashwan ya ce a jami'an nan a jami'a ya ce jami'ai na tattaunawa da wakilan ɓangarorin domin cimma yarjejeniyar tsawaita wa'adin wucin gadi na kwanaki 4 da aka cimma tun daga farko. Sun ƙara da cewa haka na nufin za a saki ƙarin mutanen da ake garkuwa da su a Gaza tare da sakin Falastina masu yawa daga gidajen yarin Isra'ila. Masar ta samu kyakkyawan labari daga duka ɓangarori biyu game da wannan batu, in ji Rashwan. To wannan ya tabbatar da cewa akwai alamun haske duk da kasantuwa akwai zargin cewa ita kanta Isra'ilar akwai alamun tana ƙoƙarin cin amana a cikin wannan yarjejeniyar wato ainihin da ake ta ƙoƙarin yi. An ce halin yanzu da ake ciki yanzu, an ce motoci da kuma wato ainihin wato tankokin yaƙi da kuma jirage sun tsaya cak daga aiki, sun dakata da kai hare-hare kamar yadda wato kowa yake iya ji. Sannan tankokin da suke Gaza da aka tura su don yaƙan Falasɗinawa suna nan su ma a nan ɗin, ba a janye su ba, amma dai sun tsaya daga kai hare-hare har zuwa sai bayan kwana 4 idan wa'adin ya gama cika. Sannan jirage sun tsaya da kai hare-hare ta sama, shi ma sai wa'adin kwana 4n ya gama cika na musayan wannan fursunoni. Bayan kammalan haka ne sannan kuma za a ga yiwuwar me zai biyo baya, ci gaban yaƙin ko rashin ci gabansa. Muna fata dai shi abin da ya shafi yaƙi ko abin da ya shafi tashin hankali ba buƙatarsa ake ba, kuma ba a fatan hakan ya ci gaba. Sai dai me in har an matsa hakan ya ci gaba, to kaga dole masu kare kansu za su kare kansu. To wannan shine matakin da ake ciki a cikin wannan lamari na abin da ya shafi Isra'ila da kuma ƙasar ta Falastinawa. Sannan abin da ya kamata ku ƙara sani game da abin da ya shafi yarjejeniyar Isra'ila da Hamas, an ce Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar musayar mutum 50 daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza da kuma tsagaita buɗe wuta na tsawon kwanuka 4 da yaƙin da ake a cikin yaƙin da ake yi. A cikin yarjejeniyar kuma za a saki Falasɗina 150 da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila, kuma ƙaruwan taimakon jin kai da ake da Da aka ba su izinin shiga Gaza. Mai shiga tsakanin, wato ice Qatar ta ce yarjejeniyar za ta soma aiki nan da ƙarfe 7, kamar yadda hakan ya faru, kuma har zuwa yanzu ana ci gaba da tabbatar da.